Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ido ta bi shi da shi bata ce komai ba. Matso ki ga yadda za ki dinga operating wayarki. Ba tare da ta ce komai ba ta gyara daga kwancen da take ta jingina kamar yadda ya yi. Kallon ta yayi ya mata murmushi ganin yadda take duk jikinta ya mutu. Ido kawai take juyawa. Sun ɗau lokaci yana nuna mata komai ba wai don rashin saurin fahimtar ta ba. Abin da ya lura ba ta ba da hankalinta sosai ba, komai ya nuna mata yadda ake yi sai ta sake tambayar shi. Haka dai har suka kammala sannan ya rungumo ta ya kwanta, ba shi da alamar tafiya ɗakin shi. Ganin ba shi da niyyar tafiya ya sa Mimi ta ce, "Ya Nibras, ka tafi ɗakin ka, zan baccin dare. Zan yi bacci, dare ya yi fa, ba zan tafi ba, a nan zan kwana. Ke na fahimci yau rowa kike ji. Ko abinci ba ki ban ba sai ga shi kina min rowar ɗaki ma." Cikin sauri ta yunƙura za ta tashi tana cewa, "Wayyo sorry yayana, wallahi na manta. Duk laifinka ne ma, kai ka mantar da ni ai." Ta ƙarasa maganar tana shagwaɓe fuska, hannunta ya riƙo ya dawo da ita. Ya tsira mata ido har ta fara tsarguwa sannan ya yi murmushi ya ce, "Na ƙoshi Little, ki bar komai kawai. In Allah ya kai mu safiya da kanki za ki haɗa min breakfast. Ba zan ci na mom ba." Murmushi ita ma ta masa ta ce, "Yadda kake so haka za a yi yayana. Amma ka tabbatar ka ƙoshi? Dan ban son ka kwana da yunwa." Gira ya ɗaga mata ya ce, "Na tabbatar ba ni da buƙatar abinci. Sai da safe ko?" "Eh, sai da safe," ta faɗa tana kaɗa masa kai. Hancinta ya ja yana murmushi ya tashi ya hanyar fita daga ɗakin. Har ya je bakin ƙofa ya juyo da sauri ya ce, "Yauwa Little, taso ki gani." Jiki a mace ta taso daga kan katifar ta zo gaban shi ta tsaya. Ƙaramin zobe ya ciro a yatsansa ta ƙarshe ya kamo yatsanta na tsakiya ya sanya mata. Ya sumbaci yatsan ya ce, "Tun a gurin saya da na saka a hannuna na manta, naki ne. Wannan zai tabbatar miki da yadda sonki da ƙaunarki suka yi zobe wa zuciyata. Ban yarda ki cire ba. Duk halin da ake ciki ko ba na kusa da ke zai dinga isar miki da saƙon ƙaunata a gare ki. Mu kwana lafiya." Yana faɗin hakan ya juya ya bar ɗakin, ita kuwa kamar ya dasa ta a gurin. Ko motsi ta kasa yi sai wani sabon tsoro da tsinkewar zuciya da suka mata dirar mikiya, da ƙyar ta ja ƙafarta ta je ta kwanta. Ta shafe jikinta da ayoyin neman tsari ta yi likimo ɗin dan ba na ce bacci ba. Nibras kuwa daidai lokacin da ya fita daga ɗakin saƙon mutanen Kanya ya ƙaraso gidan. Ba tsoro ba komai Nibras ya shiga ɗakin shi, wanda ba don makanta irin ta ɗan adam ba, babu abin da zai sa ya shiga ɗakin har abada. Gadonsa ya haura ya kwanta ba ko bismillah balle kuma addu'a daga cikin addu'o'in barci. Wani irin baƙin shaiɗanin aljani ne ya bayyana a ɗakin a hayaƙi, sannan ya dinga narkewa yana shiga jikin Nibras kamar ƙiftawar ido, ya gama shigewa jikin shi. Aiki na farko da ya fara yi cikin zuciyar shi shine lulluɓe ƙauna da soyayyar da yake wa Mimi da baƙin ƙiyayya. Abu na gaba da ya yi shi ne ƙara masa shagala a cikin zuciyarsa da shashatau. Sai rashin kunya na mamaki da ya sake rufe zuciyar da shi. Wa'iyazu billah. Abin tsoron shi ne komawa gefen zuciyar da aljanin ya yi ya zauna yana ci gaba da hura masa ƙiyayyar Mimi cikin zuciyarsa. Wayyo duniya, ina za ki da mu? Tun bayan farkawar Mimi da asuba take ta fama da tsinkewar zuciya. A gurin sallah ta zauna ta yi ta jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addu'o'in tsari kuwa ta yi su har wanda bata saba da yin su ba. Sannan ta ɗauko Ƙur'aninta ta yi ta karantawa har lokaci ya ja sannan ta ajiye. Sai dai alhamdulillah ta samu nutsuwa sosai a zuciyarta, sai ta ji kamar an ɗauke mata nauyi da tsoron daga zuciyarta. Abin da bata sani ba, ba don Allah ya nufe ta da addu'o'in ba, da abin da zai same ta sai ya fi Nibras. Amma tun da nata shaiɗaniyar take zuwa sai ta kore ta da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma har yanzu da Mimi ta kammala karatun Ƙur'ani ta kawo mata hari. Amma tun bata gama bayyana a ɗakin ba ta fice a miliyan miliyan. Saboda ƙarfin karatun da ta yi.
Tashi ta ta shige toilet ta sallo wankanta, ta ɗauko wasu shegun riga da wandonta masu masifar kyau ta saka. Saboda tana jin zuciyarta ba a cushe ba, cike da farin ciki sai ta tsaya ta tsara kwalliya sosai. Daman yanzu mom ta hana ta bin Nibras gurin motsa jiki, shi ma Nibras ɗin ya fara nuna mata kishinsa sosai akan fita da take yi da riga da wando. Tun kafin mom ta hana ta zuwa, shi ya sa yanzu ba ta fita. Cike da farin ciki ta yi ɗakin shi domin gyara masa, saboda a zatonta yanzu haka yana gurin motsa jiki. Amma ga mamakinta sai ta same shi kwance male-male a kan katifa. Baccinsa yake yi bilhaƙƙi. Bakin katifar ta je ta zauna ta maida hankalinta kan fuskarsa, zuciyarta ce ta harba da ƙarfi. Har sai da ta tafe ƙirjinta ta faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta daɗe tana kallonsa, zuciyarta tana faɗa mata idan ya tashi ta sanar da shi matsalarta ta haƙiƙa. Gudun fargar jaji, domin abin ya fara ƙure tunaninta. Kar wata cutar ne take bibiyarta ba ta sani ba. Hannunta ta ɗaura a kan sajensa ta shafa tana murmushi, ya mata kyau sosai duk da bacci yake yi, amma fuskar shi ta yi wani irin haske da kyau. Sannan ta yi fayau kamar wanda ya kwana da zazzaɓi. Motsi ta ga ya fara, da sauri ta janye hannunta don ba ta so ta tashe shi. Ai kuwa ya sake gyara kwanciya ya ci gaba da baccin shi. Murmushi ta tare da saita fuskar su ta kai masa kiss a goshin shi, ta ɗago tana cewa, ina tsananin ƙaunar ka ya Nibras. Ina godiya wa Ubangijina da ya mallaka min kai a matsayin miji kuma masoyi mai ƙaunata. I really love you and I don't want to lose you. Tana gama faɗin hakan ta sarƙe hannunta cikin nashi, a hankali ta sake sumbatar hannun. Nan ma sai da ya motsa, amma sai ta yi likimo tana masa murmushi. A hankali ta zame hannunta daga nashi ta miƙe ta hanyar fita daga ɗakin. Tana zuwa ƙofa ta jiyo tana kallon shi. Da baya ta buɗe ƙofar ta fita daga ɗakin. Bayan ta yi murmushi. Kai tsaye kicin ta nufa, ta samu mom a kicin ɗin tana haɗa breakfast. Da sauri ta ƙaraso ta rungumo mom da sigar lallashi ta ce, sorry my mom, na makara ne yau. Yanzun na fito, na bar ki kina ta aiki ke kaɗai. Ɗago ta mom tai tana murmushi ta ce, ba ki yi laifi ba 'yar albarka. Ina fatan kin tashi lafiya. Lafiya lau mommy na, yauwa mom albishir. Zuma Khadija, mom ta faɗa tana murmushi. Bari kawai na je ɗakina na dawo mom. Kin san gani ya kori ji. Dariya mom ta ce, haka ne 'yar Hausawa. Da gudu ta bar kicin ɗin tana dariya domin maganar mom ɗin ta ba ta dariya. Ɗauke da wayar ta dawo a hannunta tana ta murna ta miƙa wa mom tana cewa, mom duba ki gani. Yayana ne ya kawo min ita jiya. Sosai mom ta taya ta murnar wayar tana cewa, kai masha Allah. Yayanki ya yi fitowar girma, Allah ya ƙara masa buɗi. Ya kuma sa ki mori wayar da hannunki. Ina fatan dai kin masa godiya. Amin ta ce, sannan ta rufe idonta da tafukan hannunta ta ce, na masa godiya mom sosai. Yadda ta yin ne ta ba wa mom dariya. Idan ta fahimci Khadija kwana biyu kunyarta take ji sosai. Matuƙar maganar Nibras ce ba ta sakewa su yi, musamman a kwanakin da ta tsiro da halaye daban-daban. Ko rungumar Nibras da take yi a gaban mom yanzu duk ta bari. Idan shi ya rungume ta kuwa ƙwacewa take yi, balle yawan kiss irin na da da suke yi. Sai dai abin da ba za a rasa ba saboda ta gama sabawa da hakan. Girma ya zo, mom ta faɗa a ranta, a fili kuma ta ce, ‘yar gidan mom, ni dai da za a bar jin kunyata da ya fi min. Ni uwa ce ba suruka ba. Allah ya muku albarka. Amin Mimu ta ce, sannan cikin kau da kai tana taya mom fere dankali ta ce, mom kar ki yi girkin ki da ya Nibras. Ya ce na haɗa masa breakfast da kaina. Amma ni dai gaskiya ki yi da ni mom, ni abincin mom ɗina zan ci. Ta ƙarasa maganar cike da salon shagwaɓar da take yi wa mom. To ‘yar mom, idan ban yi abinci da ke ba ai ba mai ci, saboda autar mom ba ta ci ba. Cike da farin ciki ta kwantar da kanta a jikin mom ta ce, shi yasa nake son ki mommy na, Allah ya bar min ke. Dariya mom ta yi sosai ta ce, amin autar mom. Shi dai da ya zaɓi cin na matarsa sai ki dafa masa. Rufe fuskarta ta sake yi ta ce, kai mom ba haka ba ne ba fa. Kai autar mom, ni haka na fahimta fa. Mom ta faɗa tana fita daga kicin ɗin. Dariya Mimu ta tuntsire da shi tana ci gaba da fere dankalin. Da sauri Mimu ta fara shirya masa breakfast, ta haɗa girkin tare da na mom, ta duba wannan ta duba wannan.
Har mom ɗin ta sake dawowa ta kammala nata, ita ma Mimi ta maida hankali a kan nata har ta kammala. Wanka ta koma ɗaki ta sake yi, ta fito cikin shirin atamfarta, ɗinkin riga da siket ya zauna mata. Kasancewar yau Asabar ne ba school. Sai bulbula ƙamshi take yi ta nufi ɗakin yayanta. Abin da ya ɗaure mata kai shine samunsa da ta yi har yanzu kwance yana ta sheƙar bacci. Tun kafin ta ƙarasa gare shi ta turo baki da nufin yin borinta na fama. Har ta fara buga ƙafa, sai dai tana kallon fuskarsa ta ji muguwar faɗuwar gaba ta ziyarci zuciyarta. Kamar yadda ta saba, inna lillahi ta karanta, sannan ta ɗaura hannunta da yake ɓari a kansa. Ta fara shafawa tana hura masa iskar bakinta. Fuskar ta ɗauke da shagwaɓa ta ce, "Ya Nibras, wai yau wani irin bacci ne kake yi haka? Ka san ƙarfe nawa kuwa yanzu? Don Allah ka tashi ni kam." A hankali ya fara buɗe ido sakamakon muryarta da ta ratsa kwanyarsa. Tar ya buɗe ido yana kallon ta, amma abin tausayi da al'ajabi. Daga kallon da yake wa Mima kawai ya nuna Nibras baya cikin hankalin shi. Sai dai ita bata fahimci hakan ba. Ganin ya zuba mata ido ba tare da ya mata magana ba ya sa Mima cike da shagwaɓa ta afka jikin shi. Ta fara kukan shagwaɓa tana cewa, "Maganar ma ba za ka min ba, to ni dai ka tashi ka yi wanka ka yi break. Na shirya maka komai." Ba zato ba tsammani Mima ta ji an hankaɗe ta. A tsorace ta waro idonta a kan Nibras da yake aika mata da wani mugun kallo. Ƙwayar idanunsa cike da masifa. Wani mahaukacin tsawa ya buga mata yana cewa, "Ke? Wace irin dabba ce ke? Wace irin mahaukaciya ce ke da za ki afko min jikina iye?" Jikin Mima har ya sake ɓari domin ita a rayuwarta ta manta ranar da ta ji irin wannan ihu da masifa. Amma da yake bata san me yake faruwa ba, sai ta fashe da matsanancin kuka ta sake afkawa jikin shi. Ta rungumo shi tana cewa, "Wallahi ba na son wannan wasan, ya Nibras. Ka firgita ni, ka tsorata ni. Ba ka san daman a tsorace nake ba? Kana so zuciyata ta buga ne?" Jim Nibras ya yi cike da rashin sanin me zuciyar shi take raya masa. Maganar da ta yi ta ratsa masa zuciya, amma tsabar sihiri da sharrin jinni sai ya ji mugun tsanar Mima ta da haushinta sun dabaibaye masa zuciya. Sake ture ta yayi daga jikinsa, ya tashi ya zauna yana zazzaro mata ido ya ce, "Wai ke wace irin marasa hankali ce? Ki tashi ki bar min ɗakina, ba na son ganin ki a nan. Ki wuce ki fita na ce." Wani mummunan bugawa zuciyar Mima ta yi sakamakon kallon cikin ƙwayar idon Nibras da ta yi lokacin da yake mata masifa. Kasa motsawa ta yi daga gurin da take saboda mamaki da firgici da ya kashe ta a zaune. Zaburowa ya yi kamar zai dake ta cike da masifa yana wani zazzare ido ya ce, "Ba za ki tashi ki fitar min a ɗaki ba, ko sai na ɓaɓɓalla ki?" Ran Mima ne ya ɓaci da furucinsa cike da masifa da zafin ran da bata taɓa ji ba ta ce, "Ba zan fita ba, ka ɓaɓɓalla ni don Allah in ka isa. Wane irin jaraba ne wannan za ka nemi ɗaga min hankali ba tare da na san laifin da na maka ba? What is trouble is this?" Tsabar masifa jikin shi har ɓari yake yi, ya taso ya cafko gashin kanta ya ja da ƙarfi. Ya fusgo kanta ya ɗago fuskarta tana kallon shi, ya zuba mata shegun idanunsa da shaiɗanin jikinsa yake ƙara firgita su. Ya fara magana cikin ihu da masifa. "Ke ni sa'anki ne don ubanki ina magana za ki min rashin kunya? Jaka kawai fitsararriya. Idan kika sake na ƙirga uku baki bar ɗakin nan ba, wallahi sai an kai ki asibiti. Stupid kawai." Yana gama faɗin hakan ya wancakalar da ita yana huci. Tsabar tashin hankalin da Mima ta shiga ya hana ta jin zafin damƙar da Nibras ya mata, sai kallon shi take cike da mamaki. "Ubana, ya Nibras, ubana fa ka ce, ni ce za ka wa dukan da za a kai ni asibiti?" Tsayawa yana kallon ta kamar shashasha, yana so ya tuna rashin dacewar abin da ya yi. Amma shaiɗanin jikin shi ya hana shi damar yin hakan ta hanyar hurawa tare da zafafa ƙiyayyarta cikin zuciyar shi. Wani shegen tsaki ya ja yana hura hanci kamar zai ci babu, ita ko Mimi ta zuba masa ido tana kallon ikon Allah. "Ya Nibras, ban yarda kai ba ne wallahi. Ban yarda kana cikin hankalinka ba, sai dai idan wani abu ka sha. Wannan zan iya yarda ko don wannan baccin da kake ta yi, amma wallahi ba kai ba ne." Mima ta faɗa tana hawaye tana kallon fuskar Nibras. Wani firgitaccen ihu ya mata ya taso ya ɗauke ta da gigitaccen mari. Yana huci yake cewa, "Don uwarki ni ne ɗan shaye-shaye? A gidan uban wa kika taɓa ganina ina shaye-shayen? Dabba kawai mara tunani. Ina gargaɗin ki, ki fitar min daga ɗaki, idan kika ƙure ni wallahi ki kuka da kanki."
Dafe da kunci take kallon sa, hawaye na bin fuskarsa. Tabbas da ba don kyakkyawan sani da ta yi wa Nibras ɗinta ba, da ba ta yarda shi ne wannan da yake gabanta ba. Amma abin da ya fi ɗaure mata kai shi ne mummunan sauyi na bazata da ta fuskanta daga gare shi yanzu. Mom da take falo tana shirya abinci, ƙarar mari da ihun da Nibras ya wa Mimu ne ya sa ta saurara. Ta ji ta inda ƙarar marin ya fito. Jin surutun Nibras sama-sama ne ya sa ta bar abin da take yi da sauri ta yi ɗakin shi. Abin da ta gani ne ya firgita ta. Tabbas ba sai ta tambaya ba ta san Nibras ne ya mari Khadija saboda ganinta da ta yi a durƙushe dafe da kumatu. Cike da mamakin lamarin, Mom ta ɗago Mimu ta rungume ta a jikinta. Jinta a jikin Mom ya sa ta fashe da matsanancin kuka mai karyar da zuciyar mai sauraro. Shi kuwa Nibras da ya gilma mata mari yana tsaye sai cika yake yana batsewa irin na 'yan tacewar nan. Kallon sa Mom take yi cike da tuhuma na dalilin marin duk da bata furta ba. Ganin yana ta harare-harare ba shi da niyyar magana ya sa Mom ta ce cikin masifa, "Me ta maka ka mare ta, mara mutunci? Ka tsaya kana wa mutane kallon raini da rashin mutunci? Ki tambaye ta mana, ko dole sai ni ne zan yi magana?" Ya faɗa hasale sannan ya ja tsaki ya wuce toilet. Salati Mom ta ce, "Nibras ne kake faɗa wannan maganar? Kana da hankali a jikinka kuwa?" Tsabar ya nuna mata shi mahaukaci ne, sai ya buɗe ƙofar toilet ɗin ya sake rufewa da ƙarfi ta hanyar bugawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.